Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana ƙwarin gwiwar cimma yarjejeniyar cinikayya da China. Babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ya soki takunkumin da Amurka ta ƙaƙabawa ƙasar Cuba. Mayakan sa kai na RSF sun kashe ɗaruruwan mutane a wato ciki har da marasa lafiya a asibitoci. Shugaban Amurka Donald Trump ya isa Koriya ta Kudu zangon ƙarshe na ziyararsa a nahiyar Asiya, inda ya bayyana ƙwarin gwiwa na cimma yarjejeniyar cinikayya da shugaban China Xi Jinping bayan kammala tattaunawa taron koli da shugaban Koriya ta Kudu Lee Jae-myung. Trump ya bar Tokyo zuwa Koriya ta Kudu 'yan sa'o'i bayan da Koriya ta Arewa ta yi gwajin makami mai linzami. Ana sa ran shugaban na Amurka zai jawabi ga shugabannin masana'antu a yau Laraba. Ofishin shugaban Koriya ta Kudu ya ce zai yi wa Trump maraba tare da yi masa kyautar kambun zinare kwatankwacin kambun gwal da Trump ɗin ya bashi da kuma lambar girmamawa mafi girma na Koriya ta Kudu. Babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ya kaɗa ƙuri'a da gagarumin rinjaye na sukar lamirin takunkumin tattalin arziki da Amurka ta ƙaƙabawa ƙasar Cuba, wanda ke zama wato shekaru 33 a jere. Sai dai guguwar Melissa mai haɗe da ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da ta afkawa yankin Caribbean ta sassauta takunkumin, amma dai akwai rashin jituwa game da sojoji da Amurka ke jibgewa a yankin. Ƙasashe 165 daga cikin mambobin Majalisar Ɗinkin Duniyar 193 suka kaɗa ƙuri'a, yayin da bakwai suka yi rowar ƙuri'unsu, 12 kuma suka ƙaurace. Mayakan sa kai na RSF a Sudan sun kashe ɗaruruwan mutane ciki har da marasa lafiya a asibitoci bayan da suka ƙwace iko da birnin Alfasha da ke yammacin Darfur a ƙarshen mako, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya da mutanen da suka tagayyara da kuma ma'aikatan agaji waɗanda suka bayyana munin ta'asar. Shugaban Ƙungiyar Lafiya ta Duniya WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus a cikin wata sanarwa ya ce marasa lafiya 460 da masu kula da su an halaka su asibitin Saudi da ke Alfasha, babban birnin arewacin Darfur. Ya ce ƙungiyar lafiyar ta duniya ta kaɗi matuƙa da lamarin. Ƙungiyar likitoci ta Sudan da ke bin diddigin yaƙin ta ce wato mayaƙan sa kai na RSF sun kashe duk waɗanda suka samu a cikin asibiti, har da ma'aikatan jinya da ke kula da marasa lafiyar. To ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. 'Yan sanda a Tanzania sun sa dokar hana zirga-zirgar jama'a da ababen hawa a babban birnin ƙasar bayan da ɗaruruwan mutane suka gudanar da zanga-zanga a yau Laraba, suna yaga hotunan shugabar ƙasar Samia Suluhu Hassan tare da ƙona wani ofishin 'yan sanda. An kammala kaɗa ƙuri'a a zaɓen da manyan 'yan takara na adawa walau suke ɗaure ko kuma aka hana su takara. Duk da sojoji da tankokin yaƙi da aka jibge a Dar es Salaam, babban birnin ƙasar, a wasu muhimman wurare, ɗaruruwan matasa sun fita titina suna rera waƙoƙi cewa muna buƙatar maido mana da ƙasarmu. Haka kuma wata ƙungiya da ke sa ido kan harkokin intanet mai suna NetBlocks ta ce an katse layukan sadarwa kamar da ta wallafa a shafin X. Rahotanni sun ce mutane ba su fito da yawa ba a rumfunan zaɓe saɓanin zaɓukan baya. Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta yi Allah wadai da matakin amfani da ƙarfi da jami'an tsaro suka yi a Kamaru kan masu zanga-zangar adawa da sake zaɓar shugaba Paul Biya mai shekaru 92 da haihuwa, kuma shugaba mafi tsufa cikin shugabannin ƙasashen duniya. Shugaban ƙungiyar Afirka Mahmud Ali Yusuf ya bayyana matuƙar takaici kan tarzomar wadda ta yi sanadiyar asarar rayukan mutane kuma masu da kuma kama masu zanga-zanga. Ƙungiyar ta AU ta dai taya Biya murna ta nasarar samun tazarce karo na takwas a zaɓen ranar 12 ga watan Oktoba. To ƙarshen labaran duniya kenan a halin yanzu.
A gaida Abdullahi Tanko Bala da labaran duniya.
DW harkokin yau.
To harkokin na yau za ku je da mazauna garin Lere da ke kan iyakar Mali da Murtaniya suka tsere daga gidajensu bayan wa'adin da ƙungiyar ta'addanci ta JNIM ta ba su na barin garin don tsira daga farmakinta. Za ku je da shirye-shirye suka kamkama dan wato a jami'ar Jos da ke Plateau Najeriya Don karɓar bakunci gasar wasannin jami'o'in ƙasar wato Nuga karo na 27. A shirye-shirye muna tafi da taɓa kalashe da kuma mutum da duniyarsa. Kama barin fara da tarayyar Najeriya. Matakin kwan gaba kwan baya da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi wa ɗaurarin da aka yi afuwa, musamman ma Maryam Sanda wadda aka yanke hukuncin kisa bayan samunta da laifin kashe mijinta, na ci gaba da janyo muhawara. Tun farko shugaban ya yi wa ɗauraru sama da 175 afuwa, daga bisani cece kuce sa aka dakata, daga baya kuma aka sake fitar da sunayen. Daga Kano, wakilinmu Nasir Salisu Zango ya aiko mana da rahoto a kai.
Da farko dai 'yan Najeriya sun jinjina wa shugaba Tinubu bayan da ya dakatar da yi wa gaggan masu laifi afuwa, ciki kuwa har da Maryam Sanda da aka samu da laifin kashe mijinta. Amma sakamakon da ya fito a yau ya fusata mutane. Da farko dai an yi wa Maryam ɗin afuwa ne gaba ɗaya, amma daga bisani a yanzu aka mayar da hukuncin ya koma ɗaurin shekaru 12. Bello Basi matashi ne da ke jagorantar ƙungiyar fafutukar tabbatar da adalci a cikin al'umma. Ya ce matakin ya nuna rashin adalci na shugabannin Najeriya.
A na farko dai za a iya ba wa shi shugaba Bola Ahmed Tinubu, duk da kasancewar bai yi abin da ya kamata 100% ba, saboda lashe amansa da ya ba ƙaramin abu ba ne, mahukunta a Najeriya ba su fiye yin haka ba. Abu na biyu, tun asali bai kamata a ce gwamnati ta kalli waɗanda suka aikata manyan laifuffuka a cikin ƙasa irin kisan kai, satar mutane, fashi da makami, shigo da ƙwayoyi, a ce lokaci guda wai an yafe musu. Wannan abin yana illata ƙasa ba kaɗan ba.
Wasu mata da muka zanta da su akan wannan mataki na shugaba Tinubu sun bayyana matuƙar damuwa kan yadda ake ware talakawa a yi masu hukunci, amma 'ya'yan manya sai a ringa shigar da tanawu'i.
A matsayina na mace, ni abin da zan ce gaskiya, dama ai Allah ne ya faɗa, wanda ya kashe namiji a kashe shi, wanda ya mace in ta kashe mace a kashe ta. Ai faɗar Allah ce, ba faɗar mutum ba.
Sunana Hajiya Kyautar Rodi Dan Agundi. Ko ƴan kwacen wayan nan da suna kashewa ana kashe su, wallahi ba za su yi ba. To amma tun da ƙasar tamu ce ta zo a haka, ka san hukunci baya zartuwa sai dai akan ɗan talaka. Yau da ɗan talaka ce ta kashe mijinta, kashe ta za a yi.
To amma a ra'ayin barista Amina Umar Hussein, mataimakiyar shugabar ƙungiyar mata lauyoyi ta duniya reshen jihar Kano, ta ce wannan afuwa ta Maryam Sanda ba laifi ba ce, domin bata saba da doka ko kuma adalci ba.
Ni a gani na ba wani sabon abu bane, kuma ba wai wani abu bane da mutane kamata su tada hankalinsu ko an ajiye Maryam an ci gaba da ajiye ta a gidan yari ko ba a ci gaba da ajiye ta a gidan yari ba, marigayi Bilyaminu ba zai dawo ba. Kuma shi a rayuwa, a ɓangaren ilimin ɗabi'ar ɗan adam da ɓangaren halayyar sanin ɗan adam da ɓangaren laifuffuka da wanda ake cewa criminology, shine mafi muhimmancin abin da ake dubawa a hukunci shine me hukuncin zai amfanar, me za a amfana daga hukuncin. Akwai abin da muke cewa rehabilitating ɗin mutum, ya canza ɗabi'ar mutum, mutum ya dawo na gari.
Wani abu da shi ma ke ɗaga hankalin mutane shine kwangaba kwambaye da aka yi wajen afuwar, har ta kai barista Abba Hikima Fage, lauyan fafutukar kare haƙƙin ɗan adam a Najeriya, na cewar abin da an ji kunya.
To gaskiya in ka duba wannan abu da ya faru, zaka ga su fada shugaban kasa sun yi kwan gaba kwan baya. Na farko sun nuna cewa an cire sunayen wasu mutane ne saboda shi adalci hanya uku ce, bayan mai kara da wanda ake kara, kuma ana duban al'umma. Wannan shi ne dalilin su na cewa sun cire wasu, kuma wannan dama sananniyar ka'ida ce a harkar shari'a. Daga baya kuma suka dawo suka ce a'a, ai sun saka wasu mutane ne saboda wasu dalilai da suka faɗa a nan. Ala ayi halin dai, kamar yadda muka faɗa, shugaban kasa yana dama ya irin wannan abubuwa, sai dai kafin ya yi wannan dole sai ya duba da dalilai da dama da abubuwan da ke faruwa a cikin society, kuma ya zama cewa ba a yi abin da zai zama cewa ya kashe gwiwar mutane masu ƙoƙarin kama masu laifi da hukunta su ba.
Yanzu haka dai ana ci gaba da cece kuce kan wannan maudu'i, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya.
To har yanzu muna tare Najeriya, inda Majalisar Dokokin Ƙasar ta kammala tantancewa tare da amincewa da sabbin manyan hafsoshin tsaron ƙasar bayan garan bawul ɗin da shugaba Bola Tinubu ya wa fannin tsaron domin inganta shi. Shin kowane ƙalubale ne ke gaban sabbin hafsoshin? Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoto a kai.
Those in support say aye. Those against say nay. The ayes have it.
Irin yadda shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Godswill Akpabio, ya jagoranci sauran 'yan majalisa suka amince da manyan hafsoshin tsaron ƙasar kenan. Ɗaya bayan ɗaya suka yi wa hafsoshin tambayoyi a kan shirin da suke da shi na tunkarar matsalar rashin tsaro da ke ci gaba da baiwa jami'an tsaron Najeriya wahala.
Duk da cewa dukkanin sabbin manyan hafsoshin sun sha tambayoyi, amma an fi mai da hankali ne akan babban hafsan sojan ƙasa na Najeriya, Mejo Janar Waidi Shaibu, musamman akan batun rashin tsaro da yadda 'yan bindiga na ƙungiyar Lakurawa ke addabar al'umma da ma sabbin ƙungiyoyi da ke bulla.
The Lakurawa challenge and the banditry in the Northwest.
Ya ce matsalar Lakurawa da ke addabar arewa maso yammacin Najeriya ina sane da ita, kuma zan yi takakka zuwa wannan yanki domin aiki da sojoji na musamman don daƙile wannan barazana da suke yi. Ina mai ba da tabbacin cewa nan gaba kaɗan wannan zai zama tarihi.
And bring that issue to very close.
Sauya hafsoshin tsaro a Najeriya dai sannu a hankali na rage tasiri sosai. Sanin cewa a lokutan baya da zarar an naɗa su za su fara kamar da gaske suke, amma sai abin ya yi sanyi. Wannan ya sanya al'ummar Najeriya sannu a hankali dawowa daga rakiyar irin wannan sauyi tare da jiran abin da zai biyo baya. Shin wani ƙalubale ke gaban waɗannan da shugaban Najeriya ke ganin sai da ya darje ya zaɓo su don fitar da kitse a wuta? Dr. Kabir Adamu masani ne a fannin tsaro da amfani da bayanan sirri, shugaban cibiyar Beacon da ke wannan aikin a Abuja.
Su ƙarfafa shugabanci da biyayya da kuma irin yadda ita kanta rundunar sojan Najeriya ta miƙa wuya ta bayar da kai ga mulkin demokuraɗiyya. Wannan shi ne kaɗai mafita gare mu, kuma da yake mun rungumi mulkin demokuraɗiyya ɗin. Abu na biyu shine su tabbatar da cewa sun haɗa kai tsakaninsu da ministry na tsaro, wato defense kenan, da nan defense headquarters da kuma wayannan sashi-sashi kusan guda uku, dakarun soja na sama da na ƙasa da na ruwa, ta yadda duk kuɗaɗen da wayannan suke buƙata to za sun san yadda za su samu kuɗaɗen nan. Fadar shugaban ƙasa ma tana da rawa da za ta taka, haka ma ministry na finance ita ma tana da rawa da za ta taka a nan. Sai na uku, a yi ƙoƙari a buƙatar ma'aikata, wato sojoji kenan da dakaru wanda ita rundunar sojan Najeriya take da shi, a ƙoƙari a cike wannan gibin da kuma horo wanda suke buƙata wanda zai taimaka musu wurin yin ayyukansu, shi ma a cike shi.
Shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Godswill Akpabio ya yi jirwaye mai da kaman wanka ga manyan hafsoshin bisa ga bayanan da suka yi wa majalisar.
They have answered all questions.
Ya ce sun amsa dukkanin tambayoyin da aka yi masu. Abin mamaki shine suna sane da halin da ake ciki, domin ɗaya daga cikinsu ya bayyana cewa yakan halarci taro a lokacin da yake matashi a ƙaramar hukuma, yanzu duka ba a wannan. Rashin tsaro a yankunan ƙananan hukumomi ba kawai yana nufin batu ne na samar da zaman lafiya ba, hamma da yaƙi da ta'addanci. Rashin tsaro a Najeriya na kan gaba a kan ƙalubalen da ke addabar al'ummar ƙasar, inda 'yan bindigar daji ke tada al'umma da ƙarfin tsiya daga yankunansu a wuraren da aka yi sulhu kuwa an bar su da manyan bindigogi suna yawo a cikin al'umma kai ka ce babu dokar da ta hana wannan, abin da ke barazana ga makoman Najeriya a matsayinta na ƙasa mai 'yanci da nauyin samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali ga al'ummata. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
Yawancin mazauna garin Lere da ke kan iyakar Mali da Murtaniya sun tsere daga gidajensu biyo bayan wa'adin da ƙungiyar ta'addanci ta Jinin mai ikirarin tallafa musulunci ta ɗibar musu na barin garin matuƙar suna son tsira daga farmakinta. A baya bayan nan ne 'yan bindigar suka zafafa kai hare-hare a garin na Lere bayan da suka killace shi. Gade Muhammad Awal Balarabe ɗauke da ƙarin bayani.
Lere gari ne mai matuƙar mahimmanci a yankin Timbuktu na ƙasar Mali, wanda kuma ya zama mahaɗa tsakanin arewaci da kuma tsakiyar ƙasar. Hasali ma dai garin Lere na jan hankalin ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai, saboda yana da tazarar kimanin kilomita 60 ne da iyakar Mali da Mauritania. Saboda haka ne 'yan ta'adda ke yawaita kwantar ɓauna akan muhimman hanyoyi wajen farwa 'yan kasuwa da ke samarwa jama'a kayayyaki masu mahimmanci da suke buƙata. Sai dai 'yan bindiga na ƙungiyar JNIM sun faɗaɗa barazanarsu ga mazauna garin Lere, inda suka ba wa fararen hula wa'adin mako guda domin su tattara nasu ya nasu su bar garin. Amma wani mazaunin Lere da ya so a saka yi sunansa ya yanke shawarar zama tare da iyalansa ko da zai rasa ransa ne, saboda lokacin girbe amfanin gona ne.
Bon, an kɔni min b'an kan.
Ya ce muna ci gaba da zama ne saboda lokacin girbi ne a gonarmu. Amma bayan girbi za mu yanke shawarar ko za mu tafi ko kuma za mu ci gaba da zama a Lere. Matsalar ita ce idan ƙungiyoyi da ke ɗauke da makamai suka furta kalaman barazana, babu wanda yake zuwa ya kwantar mana da hankali. Shi ya sa ala tilas muke bin matakan da suke sanyawa.
Muna roƙonsu da su daina tare manyan hanyoyinmu.
Minnu bɛ k'u ye sira dayɛlɛ, o dɔrɔn de ka di mɔgɔw ye.
Tun lokacin da aka sanar da wa'adin barin Lere ake fuskantar hauhawar farashin kayayyakin bukatun yau da kullum a wannan gari, inda jarkar mai mai lita 20 ya tashi daga jaka 16 zuwa 20 na sefa, yayin da kuma buhun shinkafa ya tashi daga jaka 20 zuwa 30 na sefa. Wannan tsadar rayuwa da rashin isasshen abinci da suka ɗoro akan matsalar tsaro sun tilasawa yawancin mazauna Lere tserewa zuwa garin Niyanfuke da ke makotaka da kuma wasu ƙauyuka da ke kan iyakar Mali da Murtaniya. Bubakar Muhammad Maiga, mamba a tsohuwar ƙungiyar farar hula ta Timbuktu, ya ce shugabannin yankin da sarakunan gargajiya za su iya taka rawar gani wajen sasanta rikicin da ake fama da shi.
C'est une situation que Léré a déjà connue par le passé, puisqu'il a
Ya ce wannan yanayi ne da Lere ya taɓa fuskanta a baya, domin an taɓa toshe ko killace garin su da dama, amma hanyoyin da shugabannin yankin suka bi sun taimaka wajen rage girman matsalar. Kuma ina ganin cewa irin wannan yunkuri zai iya sake faruwa a wannan karan.
Et je crois que ce serait le cas pour cette fois-ci aussi.
Sai dai a lokacin da tashar DW ta tuntuɓi ofishin gwamnan Timbuktu, ya nuna cewa ba shi da masaniya game da ƙaura ko hijirar mazauna Lere zuwa yankuna da ƙauyuka na ciki da wajen Mali. Amma dai wata majiya mai ƙwari ta nunar da cewa ana shirin yin taro tsakanin ɓangarorin gwamnati da suka dace, ciki har da hukumar kula da ci gaban zamantakewa na yankin Timbuktu, domin nazarin matsalar tare da ɗaukar matakan da suka wajaba.
Ta gaida Muhammad Awal Balarabe, kada kuma ku sha'afa, kuna tare da zango na uku na yaɗa shirye-shiryen sashen Hausa na DW daga nan birnin Bonn a tarayyar Jamus. Za ku iya bibiyar mu kai tsaye a shafinmu na intanet dw.com/hausa da shafukanmu na Facebook da YouTube da Instagram, har ma da tashoshin FM abokan hulɗarmu a Najeriya, Nijar, Ghana da kuma Senegal. To madalla. Jamhuriyar Nijar da Chadi sun kaddamar da aikin allurar rigakafin dabbobi na haɗin gwiwa domin daƙile yaɗuwar cututtukan da ke addabar dabbobin ƙasashen biyu makwabtan juna. Wakilinmu na Difa, Musa Mani Turaki, ya aiko mana da rahoto a kai.
An ƙaddamar da kamfe ɗin rigakafin cututtukan da ke addabar dabbobi a garin Sayam mai nisan kilomita 70 arewacin birnin Difa. Sayam ta kasance wata cibiyar kiwo ta gwamnati mai raya irin shanun Difa kaman kuri. Kamar yadda babban allon taron ya zana, kamfe ɗin ya shahi cututtuka guda biyu. Ta farko ita ce PPR, a Faransance peste des petits ruminants. A bayanin masana kimiyyar dabbobi, PPR na kama ƙananan dabbobi irin su rago ko akuya. Dabba mai ɗauke da PPR za a ga tana masassara ko zawo ko ƙuraje su huto mata a baki. Wannan cuta na kisa, kuma wata dabba na iya shafa a uwarta. Cuta ta biyu ita ce PPCB, a Faransance péripneumonie contagieuse bovine. PPCB na kama manyan dabbobi, musamman ma saniya. PPCB na wa huhun saniya illa. Kamar PPR, ita ma PPCB na iya kisa, kuma tana yaɗuwa tsakanin wannan saniya zuwa waccan. Tawagar Nijar na da wakilcin Kanal Muhammad Alhaji Usman, ministan ma'aikatar kiwo da noma.
Le cheptel nigérien qui est estimé à plus de 62 millions de têtes.
Ana kiyasta dabbobin Nijar sama da miliyan 70 a cikin arzikin ƙasa. A kashi 100, kiwo na sa sama da 13, kuma a cikin kuɗin da ke shiga a jihun gwamnati, kiwo shine na biyu bayan ma'adanai wajen fitarwa ƙasashen waje. Ƙasar Chad ta samu wakilci a Sayam ta hanyar wata tawaga mai girma a ƙarƙashin jagorancin ministan kiwo, Professor Abderrahim Awat Atayib.
La peste des petits ruminants.
Peste des petits ruminants da péripneumonie contagieuse bovine na daga cikin cututtukan da suka yi wa dabbobinmu illa. Suna rage wa makiyayanmu kuɗin shiga. Domin sanin dalilan da suka sa gwamnatin Nijar ta haɗa gwiwa da gwamnatin ƙasar Chadi domin tsara wannan kamfe, na hira da gwamnan jihar Diffa, Janar Muhammad Ibrahim Bagadoma.
In ma mun kare bisashenmu na Nijar, to ina zancen bisashe waɗanda suke hutawa daga makwabtanmu?
Ko kuma busashenmu da suke zuwa makwabta su je neman abinci, ka gani in muka yi abin mu kaɗai, aikin ya zama rabi da rabi kenan.
Daga nashi ɓangare, Isa.